Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. A wani yammaci cikin ranakun hutun ƙarshen mako, Amira ce zaune jikin ɗakin Asim tana rubuta assignment na mathematics. Takan so zama a wurin saboda a koda yaushe wurin bai rabo da inuwa, ita kuma ba ta shiri da zafi, shi yasa take yawan zama a wurin. Kanta ya ɗau zafi, burinta ta samo amsa kawai, domin ba ta son ta faɗi ko da rabin mark. Maganganu ta soma jiyowa da nishin kuka, tun bata kula ba har ta yi tsam tana saurare. Gabanta ne ya faɗi jin muryar mace cikin ɗakin Asim tana magana da ƙarfi. Don Allah ka bar ni tafi gida, Asim, wallahi na gaji, ka bani hanya na wuce. Sai kuka mai ƙarfi ya kuma ƙwace mata. Miƙewa Amira ta, jikinta na rawa, ta kujerar da take zaune ta leƙa ɗakin, ta window da take zaune kusa da shi. Asim ta gorin gume da wata budurwa, yana yi mata wasu abubuwa da brain ɗinta ba zai iya ɗauka ba saboda ƙarancin shekarunta, domin lokacin tana da 13 years, amma duk da haka ta gano sheɗanci suke aikatawa, kuma kamar ba da son ran yarinyar ba, dan tana hango da take ture sa da kai masa duka. Tana nan tsaye ta ga har yarinyar da ta daina kuka, shi kuma ya tallabo ta sosai, ya haɗe bakinsa da na budurwar. Cikin sanda ta sauka ta tattara kayanta ta bar wurin cikin rawar jiki. Ranar kowa ya kasa gane kanta in an tambaye ta cewa take kirjinta ne ke yi mata ciwo, kuma tabbas nata ne ke mata raɗaɗi na ganin Asim da budurwa rungume da juna. Ta kwana biyu jikinta a sake. Da ƙyar ta samu ciwon ƙirjin na daina mata, amma kimar Asim ya ɓace ɓata a idanunta. To wannan ganin da ta masa shine jigon gina tubalin tsanarsa a zuciyarta, domin ta gano shi ɗin mazinaci ne, saboda malamai a islamiyyar su sun sha ba su tarihin yadda mazinaci yake, shine mai taɓa mace wadda ba matarsa ba, kuma duk inda suka ga mai ɗabi'ar to su kiyaye masa, sannan su kyamaci halayyar, inda Halima su guje wa abota da shi, amma dai kada su aibata shi, su dai bi shi da addu'ar shirya. To abin da Amira ta ƙi aiki da shi kenan, wato yi wa Asim addu'ar shirya. A maimakon haka sai ta kulle igiyar tsanarsa. Tsanar da musulunci ta hani da yinsa, domin tsana ne wanda ƙarar take nuna masa babu alkunya. Ko gaban waye in dai ta gansa sai ta yi masa tsaki ko harara. Lamarin da ya dagula masa lissafi, shi ma ya ɗauki ɗamarar musguna mata in har yana gida, to haɗuwar su dubu sai Asim ya sanya ta kuka da salon muguntarsa. Hakan shine ya kuma haifar da rashin jituwarsu. Amira tun tana ƙaramarta ita mai kishi ce, saboda a kullum ta tuno ƙazamin ganin da ta yi masa, sai wani sabon kalar tsanarsa ya kuma ɗarsuwa a ruhinta. Shi yasa ba ta ganin girmansa sam. Rashin kunya take masa son ranta, shi kuma yana casa ta tamkar ya samu jaka. Hankalin iyayen nasu mata ya tashi da ganin sauyin lamarin dangantakar nasu. Amma soyayyar da suke wa Amira ya hana su tsawatar mata a matsayinta na ƙarama, sai dai a kullum Asim suke bawa laifi. Lamarin da ya kuma taka rawar gani cikin ƙarin rashin jituwar nasu, domin a duk sanda suka yi masa faɗa a kanta, tsanarta ke ƙara ruruwa cikin ransa, yayin da ita kuma daɗi ke kashe ta duk in ta gansa cikin rashin walwala. Tun a farko mahaifan nasu ne suka dagula wa al'amarin lissafi, maimakon su zaunar da su su nusar da su akan abin da suke yi ɗabi'a ce mara kyau, amma sai suka kasa yin haka. Rashin jituwa fa ya ci gaba da haihuwa a tsakaninsa har zuwa sadda Amira ta cika manzalin cikakkiyar budurwa. Lokacin sun kammala karatunsa har sun yi sabis ma. Haka a fannin addini shi ma sun yi sauka Alƙur'ani mai girma, kuma sun yi sauka wasu daga cikin littattafan addini, sannan sun soma haddar Alƙur'ani, amma ba su ƙarasa ba. Dan har sun kusa rabi sai suka samu canjin wurin zama, inda su Abba suka koma gida na alfarma wanda suka gina da guminsu kuma kusa da juna, gate kawai ya raba su. Shine dalilin guncewar karatun haddar nasu, saboda sun yi wa unguwar nasu nisa sosai. Sai suka ci gaba da ɗauka wurin Abba. A hankali kuma abin ya shiririce sakamakon tafiya hutu da suka riƙa yi, suna shafe watanni a can kafin su dawo. A dawowarsu ne Amira ta kuma hankalta da takon Asim. Ta gano har fa lokacin yana cikin bin matar banza. Sai ta soma yi masa bincike a ɗaki a ɓoye. A nan ta samo shaidar shi ɗin cikakken maneman mata ne, sakamakon samun kwandom da ta jibge cikin durowa a ɗakin nasa da kuma wasu kaya na mata dangin pant, bra da sauransu. Tun daga lokacin ta soma kiransa da kalolin sunaye kamar mai fuska biyu, ƙazami, mara tsoron Allah, zalima da dai sauran sunaye na ɓatanci. Haka lamarin ya ci gaba da faruwa har zuwa sadda abubuwa suka soma canzawa a ɓarayin Asim, yayin da ɓarayin Amira kam Abin bai da niyyar sauyawa. Wannan shine cikakken nasabarsu da juna da kuma mafarin rashin jituwarsu. Kuka su Ami ke yi saboda tuno 'yan uwansu tare da mahaifansu da suka yi. Su Abba kam idanuwarsu ne ya kaɗa jawur, alamun kukan zuci suke yi. Yayin da su Asim ke tare suke rera nasu kukan ƙasa-ƙasa, don su ma a yau suka san labarin komi har da sanadin rasuwar Daddy Jabir. Sun yi Allah wadai da mugun halin Alhaji Haladu. Amira kam sai wani shakuwa take fitarwa tamkar wacce za ta bi iyayen nata. Ashe mahaifin wanda ta soma bawa amanar zuciyarta shine ya sanadin barin mahaifinta duniya? Lalle ba zan taɓa yafewa azzalumi irin Haladu ba, kai da dukkanin zuri'ar sama. Haka take faɗa cikin ranta. Wani tari ne ya sarƙe ta. Cikin hanzari Ami ta umarci Asim da ya ɗaukar mata ita zuwa gidanta domin ba ta taimakon gaggawa. Cikin nasara Ami ta samu ganin numfashinta ya normal. Zama ta gefen ta dafe da cek, wani tausayinta ne ke ɗawainiya da ita. A haka Asim ya shigo ya tsaya jikin ƙofa ya tsira wa Ami idanu. "Ƙaraso yaro na, uwa ba ta taɓa fushi da ɗanta," Ami ta ce da shi cikin dauriya, dan ba ta son abin ya yi masa yawa. Abbansa da ummansa suna fushi da shi. Ga wannan 'yar fitinar, wato Amira, ita ma da nata salon. To in ta biye masu ai sai zuciyarsa ta buga. Isowa ya zauna gabanta ya kwantar da kansa saman laps nata yana ta sauƙi ajiyar zuciya. "Calm down, my boy. Namiji jarumi ne a duk halin da ya tsinci kansa. Da haka ina son ganin ka tamkar sadauki a fagen fama. Ba na son ganin hawayen nan suna zuba. Please promise me." "I promise, Ami, but har sai na ga su Umma sun daina yin fushi da ni tukunna hawayen zai daina." Ya ce cikin shesheka. "Yaro na, na yi ma alƙawarin za su bar fushi da kai. Ni dai fata na ka tsarkake zuciyarka da kuma gabanka ga barin aikata alfasha." "Wallahi Allah Ami, tuni na bari tun lokacin da na daki Amira har ta samu har ta suma. Wallahi ban sake keɓancewa da mace da sunan aikata saɓon Allah ba. Na tuba Ami, ba zan sake ba. Ina roƙon Allah ya yafe min kurakurai na." Maganar cikin kuka yake fita. "Allah ya yafe mana baki ɗaya, yaro na," Ami ta amsa tana shafar sumar kansa. "Amin amin, nagode," ya amsa cikin zirarar hawaye. "Tafi ka shirya, da zarar ta tashi za ku tafi, don allurar only 2 hours zai ɗauka. Ya sake ta kuma na san za ta tashi da kuzari." "Ami, da an bar ta zuwa gobe lokacin ta." "A'a yaro na, ka san halin abbanka baya magana biyu, don haka ka tafi kawai ka kintsa kayanka." Abba ya sanya ma'aikata sun ƙara gyara gidan saboda ƙurar da na rashin mazauna, don haka komai a gyara za ku same shi. Sai ka yi ta haƙuri da ita saboda mace a sannu ake bi da ita, sai ka ga wata rana sai labari. "Tam Ami, Allah ya jara kwanan ku. Rayuwa mai albarka ta yi ta samuwa a gare ku." "Amin amin, my boy," Ami ta amsa cikin murmushi da jin sans na kuma kame ruhinta. Misalin ƙarfe 3 na rana ta farka da salati, sai kuma ta saki kuka. Umma ce a wurinsa da ta farka, nasiha mai ratsa jiki ta so mai mata har ta nasarar ganin ta yi shiru. Ruwan wanka ta haɗa mata ta shiga, ta yo ta shirya cikin bakar atamfa mai ɗauke da red flower. Dai da ta rame amma ta yi mugun kyau. Amila ce ta shigo tana dariya. Tsira mata idanu Amira ta yi, ganin ta canza mata har wani ƙiba ta ga ta ƙara. Just one week da bata ganta ba. "Miss Asim, lafiya wannan irin kallon?" Tsaki ta ja ta juya kanta gefe. Siririyar dariya Amila ta saki. "Aure daɗi gare sa Sismira, amma dai aikin dare ne kawai ke da wuya. Shi ma ɗin a sannu ake zama jarumai in dai da so da ƙauna. To in kuma babu so ɗin fa?" Ta yi mata tambayar cikin harara. "Ish, shi ma dole a zamo jarumai tunda mutum ya san ya je bautar Allah ne. In kuma mutum ya bijire masa ya gani da azaba mai raɗaɗi." "Malama, fice min anan, bana son ganin ki," Amira ta furta cikin tsawa. Dariyar tura haushi Amila ta sakar mata a cikin kunne. Ta ko kawo mata duka. Ta gwabce tare da ficewa a guje tana cewa, "Biyayya dole ne ko za ta samu baƙuwa." Tsaki ta ja tana mai dafe goshinta, tunaninta shine ta yarda za ta iya zama a inuwar Asim. Sai kuma ta soma hawaye tunowa da ta ita ɗin fa ashe marainiya ce, babu uwa babu uba. Bayan sallar magariba Abu ya umarci Asim ya fidda motarsa ɗan tafiya da matarsa. Kuka take tamkar wacce ake zarewa rai. A haka Ami ta sanya ta gaban motar Asim ta bi ta da addu'a. Asim ya ja motar suka fice daga gidan zuwa gidansu wanda za su gabatar da rayuwa ta har abada. Da gefen ido yake kallonta, ta yi masa kyau sosai cikin shigar da faya da ta kalar sky blue, sai kamshin mai daɗin shaƙa ke fitowa daga cikinta. Murmushi ya saki mai sauti cikin cije lips, ya saki Ya saki miƙa tare da tura hannunsa ɗaya cikin sumarsa yayin da ɗayan yake murza steering wheel. Wayar ta ce ta ƙara ta ɗauka. Cikin kuka yake jin tana amsawa da "To Umma, amin, na gode Umma na." Signa ya sanya ya shiga kwanar layin gidansu yana mai cewa, "Diyar Umma, don Allah in ta sake kiranki ba dan ni ba, ki roƙa min ita da ta yafe wa mijinki." Doguwar tsaki ta ja tana mai juya kanta gefe. Girgiza kai yana mai hasko kalan ladabin da za ta so mai masa nan ba da jimawa ba. Suna isa bakin gate ya hon, mai gadi ya buɗe masa yana mai miƙo gaisuwarsa gare su cike da girmamawa. Amsawa Asim cike da nishaɗi yayin da Amira ta ɗaga wa dattijan hannu cikin murmushin yaƙi. Da kallo take bin motocin da ta gani a parking lot sadda suka isa wurin. Cars ne guda uku, red, ash sai white. Wacce kike so cikin su? Ya raɗa mata hakan cikin kunne. Janye jikinta ta zabka masa rara sannan ta ce, "In dai daga hannunka ya fito, na yafe." Iskar bakinsa ya hura mata cikin kunne a gida again. Tura shi ta cikin ɓacin rai take furta, "Na ce ban son kalar iskancin nan, amma sam ka ƙi dainawa." Dariya saki irin na tura haushin nan. Ya buɗe ƙofa ya fito ya zagayo inda take zaune. Ya buɗe mata ya rusuna tare da miƙa hannu gaba. Ya ce, "Welcome to your house na har abada. Matuƙa raba takalmin kaza. Domin gida ne na rayuwar da babu saki babu yaji. Kishiya ce dai ba zan ci har abada ba." Kuka ta fashe da shi ta ƙara mannewa jikin seat alamar bata da niyyar fitowa. Oh ni Asim, na ga ta kaina. Jaruma tana ta aikata abin kunya. Ya furta cikin tsokana. Duk ta ɗauke kukan tare da zuro legs nata waje cikin faɗar basmala a zuciyarta. Shi ke gaba tana biye da shi. Harara take ta zuba wa ƙeyarsa da kumburarrun idanunta domin wani kalar haushinsa ta kuma ji jin ya ambaci zancen kishiya, lamarin da bai san tana yi ba. Knocking ya ƙofar shiga falon gidan. Asiya ce ta buɗe masa tana cewa, "Barka da isuwa, big brother." Ya amsa da, "Yauwa my dear Illo, da fatan komai yayi tsaf yadda aminiyar taki za ta yaba." "Iyaya," ta amsa tana janyo hannun Amira zuwa ciki. Da kallo ya raka su har suka haye upstairs. Murmushi ne ya kubuce masa tuno da kalaman Ami na ɗazun da yawan da ta faɗa masa kafin fitowarsu. Hakika kalaman sun jefa shi cikin nishaɗi mai tarin yawa domin sam bai yi zato ba. "My boy, wallahi Allah kenan mamana tana son ka domin sai da su ake kishin abu. To ina mai tabbatar maka sanda take ma ya fi gaban kwatance. Ka lura sosai da kishinta a kanka. Fata na shine Allah ya sa ta saki ranta ba tare da ta wahalar min da yaro ba. Sannan kai ma banda mugunta don na san halin kowa a cikin ku. A bi min da ɗiya a sannu banda mugunta domin ba da garaje ake bi ba. Irin su mama da irin su mama na ba. Matan da suke da wuyar samu a cikin yankunan mabambanta." Maganar Ami kenan da ya tuna. Zama ya saman cushion ya tura hannayensa cikin sumarsa. Tana so na kishi ne ya dakushe sa? Ya furta hakan cikin ƙayatacciyar murmushi. Wallahi ni ma ina son ta tare da ƙaunarta mara misaltuwa. Ban san taya zuciyarta ta kamu da santa ba. Abin da dai na sani kawai a dare ɗaya na wayi gari ƙin nan nata ya koma soyayya mai cike da rassan ƙauna. Gefe tare da sha'awa. Ya kuma tura hannunsa ya mutsa sumarsa ya saki siririyar dariya. Tafi Amila ta sanya mai sauti tana dariya. Wayoyo waye ya dafe goshinsa ya fito ta iso cikin rufe baki. "Please my sister. Kada your sister ji wannan kalaman," ya ce da ita cikin raɗa. "Why yaya?" Ta tambaye sa cikin tsare shi da idanu. "Kawai bana son raini ne, kin dai san komai." Ya amsa yana wani ciccin magani. Yaya Asim kenan. Wannan bai zama hujja ba, amma tun da ka buƙaci haka, baki na tsit kuma haƙiƙa na ji daɗin jin kana son my sis. So irin wacce kowace mace take muradin samun sa. Murmushi ya kawai ya miƙe ya nufi upstairs yana mai cewa, "Dare ya soma, ku yi maza ku bar wa ma'aurata gidansu." Dariya Amila ta sanya sosai tana mai mamakin yadda yayin nata ya koma haka duk da dama can yana da son raha dariya ce bai cika yin ta ba. Kuka take yi Asiya na rarrashinta amma tamkar zuga take yi. Cike da gajiyawa Asiyan ta janyo gyalenta ta yafa. Amira ta dube ta cikin zubar hawaye ta ce, "Da gaske tafiya zaki ki bar ni tare da wannan mugun?" A kul bestie, kika sake kira mijinki da su na sunna da irin suna wanda addini ya haramta danganta dukkan bil'adam da shi bare kuma jini. Inna lillahi. Bestie, yanzu na tabbata matar bagidajen can kenan, ta kuma cewa cikin kuka.
Amira, wallahi ni Asiya ina dab da yanke alaƙar mu ta aminai in har zaki ci gaba da kiran mijinki da mugayen sunaye. Cike da kulewa take furta maganar. Cikin sanyin murya ta ce, "Bestie, yanzu har wani ya fi miki ni?" Malaman su gyara zancenki. Yaya Asim ya fi gaban ki danganta shi da kalmar wani. Ko kin manta yaya ne ga mijina? Ni dai ina mai kuma jaddada maki. In har baki gyara halinki ba, tabbas muna dab da yin hannun riga a inda zaki bi hagu ni kuma in yi dama. Shiru Amira ta tana kallon bayan Asiya, domin duk maganar da suke yi baya ta juya mata. Dan ba za ta iya kallon cikin idanunta ta gaya mata waɗannan kalamai ba. Dan ba ta jure ganin zubar hawayenta. "Good night, bestie. Ina miki fatan dacewa da dare mai cike da albarka tare da ni'imomi." Tana gama faɗar hakan ta fice da sauri. Bayan ta Amira ta biyo da hanzari ita ma, a tare suka sauko downstairs. Amila ce ta miƙe a tsorace tana cewa, "Kai, lafiyar ku kuwa lau? Me ke faruwa ne haka?" Cikin murmushi Asiya ta amsa, "Ki mai da sis ɗakin ta. Dan ni kam na gama nawa, don haka kin ga tafiyata. Mai honi ya ishe ni da in taho, ya gaji da zaman kaɗaici." Idanu Amila ta zare, sai kuma ta cilla wa Amira harara. Amira ta maido mata da martani, "Kalli idanunta duk sun kumbure don iskanci. Yarinya, kukan jin daɗi kike yi, an jima kaɗan zaki mai dalili." Amila ta ce da ita. Fuskar tausayi ta taɓe baki Amila ta yi, ta ja hannun Asiya suka fice. Biyo su Amira ta tana cewa, "Please ku tsaya mu kwana tare da ku, ba dan ni ba." Ba wacce ta kula ta. Motocinsu suka shige, mai gadi ya wangale masu gate suka fice zuwa gidajensu wanda yake a cikin layin. Tsarayar su da juna babu nisa. Kallanta ta maida wurin white car ɗin da ya yi saura a wurin. Sai yanzu ta lura ashe 307 ne. Baki ta taɓe. Duk da motar ta burge ta, amma haushin Asim ya hana ta nunawa. Juyawa ta zuwa falon, tsaye ta tana mai jin faɗuwar gaba na ziyartar ta.